A barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gida inda muke kawo muku sharhi akan fina-finai da sauran waɗansu abubuwa da suke faruwa. Idan yau za mu yi muku sharhi ne akan wannan fim ɗin, wato Ƙaddara, wato episode 8. Inda daga fitowa ta farko muka ga wato ɗan Asabe da shi da ɗan uwansa suna tattaunawa akan yadda za a shawo kan Hajiya a zo a yi magana akan ɗan nan da aka haifa, inda suka dinga saƙa mata irin abubuwa na daban-daban akan wannan ɗan, inda ma suke nunawa kai wannan faɗa ba ɗan Alhaji ba ne, wato ba ɗan Bashir ba ne. Ida ita kuma wato Maimuna ta shiga cikin ɗimuwa ganin wata sabuwar tuggu da ake so kuma a ƙara cusa mata, a nuna mata dai wannan ɗan da ta haifa ba na Alhaji ba ne. Da kamar yadda kuke gani, alƙali inda aka zaunar da su dai ana yi masa zancen wannan haihuwa da aka yi ta wannan ɗan, inda ya ce za a sake sabon lale. Inda nan da nan lauya shi ma ya sa baki akan irin abubuwan da ya kamata a yi, shi yana da wato abubuwan faɗa da dai sauransu. Ita kanta Maimuna ta shiga ruɗani, inda Hajiya ma ta shiga ruɗani, har yanzu dai tana tantama akan wannan ɗan ba jikanta ba ne. A je a ƙara dubawa dai ta gani da kanta. Inda su ɗan Asabe suke ganin sun shawo kan Hajiya, Hajiya za ta hargitsa lamarin dai a ce wannan ɗa ba na Alhaji ba ne, a zo dole dai a raba gadon nan da su, su ma dai su samu. Ina wannan da kuke gani ita kuma 'yar uwar wato Maimuna ce mai haihuwa, wadda suka zo domin su ma su kare mata haƙƙinta dai da sauran irin abubuwan dai da ake yi dai a wannan waje turka-turka. Lallai wannan fim na Ƙaddara ya zo da zuwa, inda a wannan satin na episode 8 za mu ga yadda za a tattaɓarza da sauran jarumai dai da wannan kuma abu da ake ciki. Nan da nan dai ga ɗan da kuke gani an haifa, wato Maimuna ta haifa ɗan Alhaji kenan, wanda shi ma Allah ya kawo shi duniya, kuma dole za a raba gadon nan da shi, tunda dai haka Allah ya ce a yi, to dai dole ba yadda za a yi, haka za a yi da ɗan nan. Gashi nan kuna ganin shi da ƙoshin lafiya, kuma ɗa namiji ne. Dole wannan rabon gado da aka yi sai ya dawo sabo kar, sai an sake raba shi. A inda gashi nan kamar yadda kuke gani an zo zai za a duba jaririn nan. Ita Hajiya kanta tana so dai ta ga jaririn nan, shin ya aka yi, kuma shin ma dai me yake faruwa. Inda ita kuma 'yar uwar wato Maimuna ta tashi tsaye, take so ta tsayar da Hajiya, saboda Hajiya ta ga ta taho gadan-gadan tana so ta duba wannan jariri, ta ga wace kama yake da ita. Kamar yadda kuke gani, wato 'yar uwar Maimuna dai ta tsaya tana so ta tsayar da ita saboda bata san shin me take so ta yi ba ne, me take so ta yi wa wannan jariri. Yadda kuke ganin ta gashi nan inda take tambayar ta, Hajiya, me jariri ya miki, menene kuma yasa kike neman jariri? Lallai akwai turka-turka. Abdul Amart, ka yi ƙoƙari matuƙa akan wannan fim ɗin a wannan shekara. Inda su ɗan Asabe kawai ba abin da suke so Hajiya ta je ta duba ɗan, ta furta kuma kalaman cewa a'a, wannan ɗa ba na Alhaji ba ne. In ya so su ma su tayar da dai hayaniya dai hatsaniya. Nan da dubawa kamar da kuke gani, wannan hannun Hajiya ne inda take dubawa akan jariri, inda take cewa tabbas wannan jikana ne, ya yi kuma kama da Bashir, wato ɗana.
Inda a nan ne su Ɗan Asabe hankalinsu ya tashi akan wai Hajiya ce ta faɗi wannan magana, bacin duk irin abubuwan da suka saƙa mata da kuma duk irin ƙoƙarin da suka yi dai su ga cewa an kaucewa wannan magana ta wannan ɗa. Ta kanta Maimuna tana cikin ruɗani kamar yadda kuke gani. Duk wannan abu a gabanta ake yi, amma ita ba ta da bakin ta yi magana, saboda to me za ta ce? Ba ta da bakin magana, bakinta ya mutu kaf a nan saboda ba ta da amsar da za ta iya bayarwa gamsasshiya. Su Ɗan Asabe hankali ya tashi, suke cewa, "Hajiya, me kike nufi da cewa wannan jikanki ne, wannan ɗan Bashir ne? Ki dai duba sosai, menene a cikin idanuwanki, Hajiya? Anya anya kuwa ba karara garara bace a cikin idonki, Hajiya?" To nan ne dai aka tsaya akan fim ɗin Ƙaddara, inda episode 8 ya fito, inda muke yin sharhi a kansa da kuma irin yadda take kasancewa a cikin wannan fim ɗin. Muna yin wannan sharhi ne domin nishaɗantuwa, ba wai don wani abu muke yi ba, muna yi ne don nishaɗantuwa. Mutane suna son nishaɗi, musamman ma waɗanda suke da lokacin haka, saboda yanzu Najeriya pressure ta yi yawa. Dole sai da ɗan nishaɗi da kuma ɗan wasu abubuwa dai ka sauke tension da sauransu. To ire-iren waɗannan fim ɗin suna sa ka nishaɗi. Za ka yi dariya, za ka ji annashuwa a jikinka, za ka ji daɗi sosai, ba don komai ba saboda suna nishaɗantarwa ne, kuma idan ka duba ta wani fannin suna kuma wa'azantarwa. Mu kanmu shi yasa muke kawo muku domin mu ɗan nishaɗantar da ku, mu ɗan dai nuna muku wasu abubuwa dai da ake yi a shirye-shiryen fim ɗin Hausa. Mu fito muku da wasu abubuwa saboda kar ku kalle su a baibai. Duk ana yi ne don nishaɗi, kuma ita rayuwa dole wani lokacin in kai aiki kai aiki, dole za ka ɗan samu lokaci minti 30 da za ka zo ka ɗan yi nishaɗi. To za ka iya zuwa ka buɗe talabijin ka ɗan ga wannan wasa, ka ɗan ga menene yake tattare da shi. So ku danna mana like idan wannan shiri da muke yi ya muku kyau, ku mana sharing ɗin shi ga 'yan uwanku wanda suke kallon fim ɗin domin su ɗan nishaɗantu. Sai kuma gani na gaba inda za mu kawo muku wani abin daban. Mun gode.